Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatunmu na PHP. So a karatunmu na baya mun ga associative array. So insha Allahu a yau za mu kalli multidimensional array. So idan aka ce multidimensional array, ana nufin array ne wanda yake ɗauke da array sama da guda ɗaya, ko a ce sama da guda biyu, uku, huɗu. Wato abin nufi shine array a cikin array. So multidimensional array ya kasu a yana nan da yawa gaskiya. Idan aka samu multidimensional array guda biyu, mai guda biyu, ana nufin cewa akwai array guda biyu a cikin array guda ɗaya. Haka idan aka samu multidimensional array mai guda ɗaya, ana nufin cewa mai guda ɗaya, ana nufin akwai array guda ɗaya a cikin array guda ɗaya. So a haka abin ke ta tafiya, ke ta tafiya, ke ta tafiya. Yanzu bari mu ga misalin multidimensional array. Zan creating variable mai suna multi, multi equals to, sai in creating array. Yanzu dai gashi normally na creating array. So da na creating wannan array ɗin, sai in ce kuma wani array ɗin daban a cikin shi. So wannan shine misalin multidimensional array. Kuma wannan multidimensional array zai iya kasance associative array ne, zai iya kasancewa index array. Misali, yanzu zan iya zuwa in ce array, ko na kira array guda ɗaya, na kira array na farko, sai in zo a cikin array na farkon nan in sake creating wani array ɗin daban. Sai in zo in ce a cikin wannan array ɗin, sai in zo in saka abubuwa kamar haka: abarba, gashi na saka abarba. Sai in sa misali in ce kuɗin abarban, zan ce 200. Kun ga ɗaya kenan. Sai in ƙara zuwa nan in sa gwanda, ita in ce 300. Nan in zo in sa ayaba, ita sai na ce a 500. So yanzu nan idan za mu kira wannan array ɗin, idan har muna so mu kira wannan array ɗin, sai dai mu kira shi da abu guda biyu. So da mu kira shi da index number ne guda biyu. Yanzu ba mu isa mu zo mu ce echo multi, ba zai ba mu komai ba. Ba za mu gwada mu gani. Kun gani, gashi ya ba mu, ya ce mana error. Idan har muna so mu kira wannan array ɗin yayi, sai dai idan mun kira shi, ma'ana yanzu mun ce echo, to mun kira array na farko kenan. Mun kira wannan array ɗin, mun kira array ɗin nan. Yanzu a cikin array ɗin nan sai muna so mu locating wannan array ɗin. So haka za mu yi shi ma, sai mu zo mu ce mai a shi ma zero. To yanzu zai ba mu abarba. Yanzu mun kira wannan array ɗin, a cikin wannan array ɗin kuma mun sake mun kira abarba. Yanzu gashi ya ba mu abarba. So haka muna so mu kira a farashin abarban, sai mu sa 1. Kun ga gashi ya ba mu farashin ta. To haka in za mu kira shi. To wannan shine multidimensional array. Yanzu a ce a yanzu nan yanda suke kamar haka, sai muna so mu kira su duka a cikin layi, mu kira su duka da kuɗaɗensu, mu kira su da kuɗaɗensu, mu kuma kira su da wannan abin nasu. So za mu zo nan mu ce zan yi amfani da for each loop. Zan ce for each multi as key equals to value. So echo. So yanzu hakan nan idan muka fitar da shi, bari mu ga me zai bamu. Kun ga shi ya bamu error. Me yasa yake bamu error? Saboda wannan abun, saboda ba suna asalin nan bane ba, suna cikin wani array ɗin ne daban. Yanzu muna son ya je daidai, ya zamu yi? Shine za mu kalle shi yanzu. Za mu zo nan mu saka a wajen, ko in ce So normally, tunda abin mu a cikin loop yake, za mu iya zuwa mu ce tunda a cikin loop muka sani yake, so kuma zai shiga loop ɗin ne duka, za mu ce key 0. Sai mu ƙara zuwa nan mu zo mu ce a 1 ko no, mu ce kira mana key 0 tukunna dai, a ko kuma echo. Zan yi shi haka. So da muka yi shi haka, sai mu zo mu ba da gap a nan, mu ce so key nan zai ba mu sunan key ɗin a cikin wayan nan, zai ba mu sunan key ɗin, ko wannan, ko wannan, ko wannan. So sai a sunan key ɗin sai mu ce ya accessing abin da ke cikin key ɗin. So kowanne ya accessing key 0, which is abarba kenan na farko, na biyu kuma gwanda, na uku ayaba. So idan ya accessing, a ba zan zo nan in sa value is, zai ba da value din. Sai in ƙara zuwa nan in yi concatenation, in ce price is, wanda a nan zan ba da so 1. So yeah. Kuma a nan in ce name. So idan muka duba, shi ya ba mu error sosai kuwa. So ina zuwa ba zan ga ina ne na samu wannan error ɗin. For each, yes, bai kamata in saka wannan value ɗin ba, in haka zan cire shi. A bai kamata in saka shi ba. So da haka dai gashi yana ba mu error again. No, no, kai, a nan ya kamata in sa value ne tunda so gashi nan ya ba mu su, amma abin ya yi zan wannan. So kun ga gashi nan key 0 ya ce name is abarba, key 1 name is gwanda, ga price, ga duka. So wannan shine multidimensional array. Idan muka so muna ƙara kuma mu yi wani array, muna ƙara so mu yi wani array ɗin kuma a cikin wannan array ɗin. Misali yanzu in ce a fruits. So in na yi haka, sai in buɗe wani array ɗin kuma daban. Sai yanzu in ce a fruit ɗin ai akwai gwanda, akwai abarba, akwai lemu, akwai mango. So wannan kenan. Sai in ƙara zuwa nan kuma shi ma nan kun ga associative array ne muke yi, muke ƙara creating wani array ɗin da shi. Sai yanzu in ce a abun hawa. Sai in zo shi ma in buɗe array, in ce akwai babur, akwai mota, keke, a baro da shauransu. In ƙara zuwa nan in ce sai nan kuma sai in ce gari kawai. Sai ce Kano, Abuja, ce Kaduna. So in na bar shi haka, yanzu idan ina so na accessing abin da suke cikin array ɗin nan, kun ga wannan is a array ne wanda ya fara, wanda array ɗin ya fara a matsayin wannan mai sunan shi, array ɗin ya fara a matsayin associative array, sai kuma ya pointing, da ya tashi pointing kuma Sai ƙara pointing wani array ɗin daban, sai pointing array index array. So wannan array ne mai abu guda biyu kawai, mai step biyu. Array ne mai step guda biyu kacal, amma kuma mai rikitarwa gaskiya. Domin fitar da abin da ke cikin array ɗin nan na iya rikitar da wani. So yadda za mu yi fitar da abin da ke cikin array ɗin nan, muna iya zuwa a nan, bari kashe wannan farko tukunna, sai mu zo mu ce, sai mu sa key na array ɗin. Fruit shine key na shi. So mun sa key ɗin. Wani abu muke so mu kira a nan? Muna so mu kira gwanda. To kai tsaye sai mu sa 0. So zai ba mu gwanda yanzun nan. A ke ban sa echo ba. Kun ga gashi ya ba mu gwanda, amma ƙarƙashin mene? Ƙarƙashin fruit. So kamar haka, yanzu idan muna so mu kira array ɗin gaba ɗaya, mu kira su lokaci ɗaya, ya za mu yi? So bari mu gwada amfani da wannan code ɗin mu gani ko zai kira mana su duka lokaci guda. Ba zai iya kira ba, sai mu je, kun ga gashi ya kira mana su. Akwai key fruit, a ciki akwai gwanda. A zan gani, ba zan yi shi haka yadda za a samu abu mai kyau. So ba zan ce echo ko sai in kira key ɗin. So na kira key ɗin, sai in rufe h2. So sai in zo in ƙara sa echo, sai in kira unordered list, in ƙara zuwa in sa echo, sai in fara kiran abubuwa na. So ba zan kira na farko, zan ce ya kira mun abin da ke cikin wannan list ɗin gaba ɗaya. So za mu fara targeting menene? So za mu fara targeting value na farko, na biyu zuwa na huɗu duka. So yanzu zan fara da targeting value na farko. Zan zo in ce value 0. So a haka, no, na manta ban kulle shi list ɗin ba. Wannan value 1, 2, sai wannan 3. So daga ƙarshe kuma sai in ɗauko shi wannan, in zo in kulle shi. So wannan kenan, bari mu ga me zai bamu. Kun ga gashi ya bamu su a jere. Fruit, abin da ke cikin fruit shine akwai gwanda, akwai abarba, akwai lemu, akwai mango. Abin da ke cikin abun hawa akwai babur, akwai mota, akwai keke, akwai biro. Abin da ke cikin gari kuma, a gari akwai Nasarawa, Kano, Abuja. So a haka idan muka ga dama, a yanzun nan da na ce wannan, da na ce wannan gwanda, so shi ma ina iya zuwa in ce a cikin wannan in sake yin wani kuma array ɗin, sai in ce akwai cashew. So wannan gaskiya idan aka dinga yin array a cikin wani array, array a cikin wani array, so zai zama abin zai rikitar da mutum. Shi yasa ma ba a so mutum ya yi array mai hawa guda uku, ya wuce hawa uku. In ya wuce hawa uku za ka rikice, kai kanka da kake aikin za ka zo ka rikice ma, ka rasa ma ina ne kake tafiya, ina ne kake dawowa. So shi yasa ba a so ya wuce hawa uku. Yanzu bari mu zo sai mu ce cashew, gwaza. So yanzu ku tabbatar cewa idan ina so na kira array ɗin nan za a samu issue yanzu. Kun ga an samu issue a nan. Me yasa aka samu issue? Saboda wannan abun. Yanzu ina so na kira shi na wuce wannan issue ɗin, sai dai tunda a na biyu ne ko, so zan zo ni nan in ce if If key dot zero, if key dot zero is equals to, kawai dai if key dot zero dot one kai dot one. So shi ma muka saka shi haka, sai mu ce so a nan me za mu yi? Sai mu zo mu ce a ko mu zo mu ce so wannan zan share shi. Ko so zan yi amfani da function ɗin is array wanda zai duba idan array ne abun. So if it is array, wannan is array, ya duba ya ga cewa yes, array ne shi. A mu gani. So I think ba sai na yi wannan abun ba. Bari in ba da else ɗina, sai in ɗauko shi wannan in saka shi a cikin else ɗin. So sai mu ce mene zai yi? Ya shiga cikin one ɗin, ya ƙara shiga a cikin one, ya fitar da zero, ɗaya kenan, amma sai ya sa mai list. So a nan ma ya sake ba shi one. So bari mu gwada fitarwa mu gani. Kun ga gashi ya bada abin da nake so ya bayar. Kun ga gashi an samu wani a ciki, an samu wani ya gicciye gefe. So wannan abin kenan. So wannan kuma duk a kusan a ce duka wahala ne, za a iya yin su ya fitar da su duka a lokaci guda ɗaya, ya fitar da su a code guda ɗaya, ba sai an dinga bin su ana wannan tricking tricking ɗin ba. So shi kuma yanzun nan za ku ga yadda za a yi shi. So abin da nake so na yi yanzun nan shine a kalla, zan zo in share wannan, zan zo in sa a ɗan alal misali zan fidda gari, sai in zo in ce Nasarawa ko. So a Nasarawa akwai wannan abun, muna da Kefi. A Kefi kaɗai muna da unguwanni, akwai Tsohon Kasuwa, akwai Gangaren Aboki. So wannan kenan. Wannan kun ga array ne mai hawa uku. So zan ƙara zuwa kuma a zan zo in saka mai ok, yawwa. So wannan zan zo a ina jin ba sai suma abin yana mun. So bayan Kefi kuma akwai a bayan Kefi akwai Nasarawa, shi ma kuma Nasarawa Toto, shi ma yana suna da unguwanni. Zan sa kawai a zan sa Angon Kwaɗo, Tudun Biri. Misali kenan, zan ba da biyu kawai zai yi, gaskiya biyu zai yi don kar yayi yawa, don kar abin yayi yawa. Sai mu zo Abuja. Ita kanta Abujan akwai a cikin Abuja ko in ce yes. Gwarinpa dai ban dai sani ba ko gari ne ko local government ne ko zan dai sa anguwa na ɗaya, anguwa na biyu. So a Abuja kenan. So bazan nan za a wannan abun nata a wannan za a cire mata wannan abun da muka saka. So Gwarinpa, sai shi cikin Abuja ɗin kuma in ce Wuse. So akwai zone 4, zone 2. Bayan Abuja akwai Kano, birnin Kano. Akwai Kano. Kano akwai a anguwan menene ma kuwa? Allah na manta. Zan sa Abuja ne wannan a kai, la ilaha. Wannan sa kawai anguwa na ɗaya, anguwa na biyu. So sai na wannan abun sai a sa local government ɗin, sai a sa Warawa. Lallasan Lahadin Makoli. So wannan ban na manta ban saka musu, ban yi su su ma su kasance a cikin array ba. So wannan kun ga array ne ake ce mai mai hawa uku. So array a cikin array, bacin array a cikin array ɗin, ga wani array ɗin kuma ya pointing wani array ɗin, wani array ɗin shi ma ya sake pointing wani array. So yanzu idan muna so mu fitar da wannan abun da ke cikin wannan array ɗin, a zahirin gaskiya za mu zo mu ce a so za mu zo mu ce for each musti al key at a key. So na farko kenan za mu fitar da key ɗin. So za mu fitar da kowanne, za mu fitar mai da wannan abun a wannan, wannan, wannan. Sai mu zo kuma mu sake fitar da, mu ce echo ul. To for each val as key pointing to item. So now muna son mu pointing a wannan, yawwa, sai mu zo mu ce echo Echo yawwa. So nan sai mu zo mu ce K. So a nan zai ba mu Kefi. Nan a farko zai ba mu Nasarawa, yanzu a nan zai ba mu Kefi. So in ya ba mu Kefi, Kefi yana pointing wani item ne? Ga su nan, Tsohon Kasuwa, Gangaren Aboki. So zai ba mu shi. Shi ma kuma kun ga ya kama dole mu saka shi a cikin array. So ya ba mu shi. Hasali dai ba zan ɗauki wannan. H3, zan saka shi a cikin H3. So za mu zo shi ma mu ce for each item as i. So sai mu zo mu ce echo, amma kafin nan sai mun sake sa wani ul ɗin a nan. Mu ce echo i kawai, ba ruwanmu da komai, kawai i za mu ce. Ok, a sai na sa mai list nashi. Echo i. So mun gama da wannan kenan. Sai mu zo mu ce echo, a echo na farko za mu fara rufe ul ɗin can, sai mu sake buga mu rufe li ɗin can. So a nan kenan. Sai echo na biyu shi ma a nan za mu rufe wancan ul ɗin. So yanzu bari mu ga abin da wannan abin zai ba mu, wannan ƙanƙanin code ɗin. Kun ga abin da ya ba mu. So gashi ya ba mu, ya ce a Nasarawa akwai Kefi. Kefi yana da anguwa nawa? Kefi yana da Tsohon Kasuwa, akwai Gangaren Aboki. Wannan ya kamata a ce ya ba mu haka, kuma ina wajen yake? Nasara, ai ba saka shi ba daidai ba ko? Bai kamata a ce an saka wannan abun a nan ba. Wannan ya kamata a ce an saka shi ne a nan. Yawwa, to haka ya kamata a ce an yi. To gashi Nasarawan Toto akwai Angon Kwaɗo, Tudun Biri. A Abuja akwai Gwarinpa, akwai anguwa na ɗaya, akwai anguwa na biyu, bayan nan akwai Wuse, akwai Zone 4. So wannan shine gaskiya misali mafi gwari-gwari akan a wannan abun multidimensional array. Kun ga abun step step ne. Yanzu in ka ga Nasarawa, wani na faɗa ma cewa Kefi yana under Nasarawa ne. In ka ga Tsohon Kasuwa, za ka cewa Tsohon Kasuwa yana under Kefi ne, yayin da shi kuma Kefi yake under Nasarawa. Haka in ka zo nan ka ga anguwa na ɗaya, za ka san cewa yana under Gwarinpa, Gwarinpa kuma yana under Abuja. Haka nan, haka, haka dai, haka, haka. So haka yake tafiya step by step na multidimensional array har zuwa yadda ka sa shi ya je. So baya da limit na inda wai za a ce wai ga limit an bashi, baya da limit gaskiya. So iya yawan inda ka saka shi ya je, iya yawan inda zai je. So wannan kenan a darasinmu na multidimensional array. A darasi na gaba kuma za mu ga wasu daga cikin siddabaru na array, siddabaru na array insha Allahu. Allah ya kai mu lafiya.